إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, yau 29 ga Al-Muharram, shekarar hijira 1442, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan tara shekarar miladiya ta 2020, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 219 daidai a cikin wannan sura, wanda muna cikin aya ta 253 da ba mu kammala tafsirinta ba. Insha Allah za mu sake maimaita karanta ta, sannan kuma mu karasa abin da ya saura na tafsirin wannan aya. Bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Muna cikin tafsirin wannan aya daidai inda Allah subhanahu wataala yake cewa walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Ubangiji subhanahu wataala bayan ya faɗa mana cewa ya aiko manzanni, manzannin nan kuma wato mafifita ne a daraja, wasu sun fi wasu, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ambaci uku daga ciki dan su zamo kamar samfuri na annabawa da Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajarsu. Ya ambaci Annabi Musa alayhi salam ta hanyar ishara zuwa ga wata siffarsa ko wata mizarsa, abinda yake Allah yake bance shi da shi na magana da shi da yayi, minhum man kallama Allah. Sannan Allah ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ma da wata sifa da yake bance shi da ita, shine darajoji da ya ɗaukake shi da su, wanda ya ɗara dukkanin annabawa da manzannin da Allah ya taɓa aiko a bayan ƙasa. Cewa rafa ba'dahum darajat. Sannan Allah ya ambaci Annabi Isa alaihi salam, wanda shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya karfafe shi da hujjoji bayyanannu waɗanda suke tabbatar da manzancinsa, yayin da Yahudawa suke ƙaryata annabcinsa. Allah ya bashi hujjoji bayyanannu waɗanda suke tabbatar da haka. Sannan kuma ya karfafe shi da Ruhul Qudus. Karfafa shi da Ruhul Qudus yana tabbatar da cewa shi ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne, ba ɗayan uku ba ne, kamar yadda wasu daga cikin mabiyansa suke riyawa na cewa shi dan Allah ne ko ɗayan uku ne ko kuma shi Allah ne. Allah ya nuna cewa yana buƙatar wani wanda zai taimaka masa, shi yasa ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka karfafe shi da ruhul qudus, tunda har yana buƙatar wanda zai karfafe shi, to wannan ya nuna ba Allah ba ne. Idan Allah ne ba zai buƙaci taimakon kowa ba, domin Ubangiji subhanahu wataala shi mawadaci ne, mai tsayayye ne da zatinsa, alqayyum ne, tsayayye ne da zatinsa, baya buƙatar taimakon kowa, sai dai shi ya taimaka mawa waɗanda suke buƙatar taimako. To Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana waɗannan manzanni dukan su manzanni ne na Allah waɗanda suka taho daga Ubangiji subhanahu wataala da abu guda, shine bautawa Allah shi kadai da kaucewa Bauta ma wani ba shi ba, da kuma ƙoƙarin kiran mutane da raya da tabbatar da su akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala madaidaici. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa to duk da cewa ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsaro annabawa da suka zo duniya sun zo da abu guda ɗaya, to amma kuma duk da waɗannan hujjoji bayyanannu da suka zo da su, to amma kuma sun sassaba. Allah subhanahu wata'ala ce walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Da Allah ya ga dama waɗanda suka zo bayan annabawan nan daga cikin mabiyansu da ba su yi saɓani ba. Da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama da sai ya zanto kowa ya zan shiryayye. Walau shi'na la'ataina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala da ya ga dama sai duka ya mayar da mutane su zama abu ɗaya akan tafarkin gaskiya, dukkan su su yi imani. Sai dai wannan ya saba wa hikimar da shi Ubangiji subhanahu wataala ya nufa da halittar dan adam. Allah subhanahu wataala bai halicci dan adam da zukata irin na mala'iku ba, sai da za su zama masu imani, masu biyayya ga Allah subhanahu wataala, biyayyar da suke jin ta kamar numfashi, wato babu wani maganar saba wa Allah subhanahu wataala. Da Allah ya ga dama haka zai yi dan adam. To amma ba wannan ita ce hikimar ba. Ubangiji subhanahu wataala yana so ya bi wani zabi na musamman ga dan adam. Zabin nan ba zai samu ba sai ta hanyar ba shi jarrabawa. Yayin da ya ci jarrabawan nan sai zabin nan da aka so a yi sai ya bayyana. Inda Ubangiji subhanahu wataala ya yi dan adam a sifa irin ta mala'iku, to babu wani abin da ɗan adam zai nuna fifiko da shi akan sauran halittun Allah subhanahu wataala, tunda shi ma ba a bashi wata dama ta ya saba ba, amma ya zaɓe yi Allah subhanahu wataala biyayya. Amma da Allah subhanahu wataala ya yi shi, ya shirya shi ta yadda zai iya kama hanya madaidaiciya, zai kuma iya karkacewa in ya ga dama. Ubangiji ya bashi wannan shirin, ya bashi hasken shiriya da dalilai waɗanda ya sanya a cikin halittunsa ta ko'ina da zai iya gani ya tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wataala shi kaɗai ne cancanci abauta masa. Dalilan da ake ganin su a cikin sasannin sammai, da wanda ake ganin su a ƙasa, da wanda ake ganin su a cikin halittu da suke kewaye da mu, sannan kuma ga shari'a ta manzanni da Allah subhanahu wataala ya turo shi da shi. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya bashi kuma wata ya shirya shi, ya bashi wata dama ta in ya ga dama ya tafi cikin wannan haske, in kuma ya ga dama ya karkace ma wannan haske. Ubangiji ya bashi wannan shirin. To a yayin da ɗan adam ya kore san zuciyarsa, ya bi shiriyar Allah subhanahu wataala, ya yaƙi da dukkan wasu abubuwa da za su yi ƙoƙarin karkatar da shi da kan hanyar Allah, ya tabbata akan bin hanyar Allah subhanahu wataala, to a nan ne bambancinsa da ɗaukakarsa zai fito fili. Bambancinsa da halittun da daman su can ba su da wannan shirin, ba a ɗora su akan wannan sikelin jarrabawar ba. Saboda haka sai ya ci jarrabawa, sai ya zanto ya samu fifiko akan sauran halittu. Wannan hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala, shi yasa sai ya duniya ta zama gidan jarrabawa, ya sanya ta abin darul ibtila, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Zanto wannan duniya jarrabawa ce. Jarrabawa ko ba za ta yiwu ba sai idan an baka dama ta ka zaɓi wannan ko ka zaɓi wannan. Idan ka zaɓi wanda ake so ka zaɓa, to ka zanto ka haye wannan, ka cinye wannan jarrabawa. Idan kuma ka bar ka kama wani abu daban, to wannan ka faɗi jarrabawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai yi wannan, shi yasa bai sanya mutane duka su suka zama mu'mine ba. Ikonsa, ƙudurarsa duk ta ƙunshi, wato ta ƙunshi hakan, wato yana iya sanya mutane duka su zama mu'minai. Shi yasa ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da a ce Ubangijinka ya ga dama, da dukkan wanda suke bayan ƙasa sai su yi imani. Walau shi ina la'ataina kullu nafsin hudaha, da mun ga dama da kowane rai mun bashi shiryarsa, da kowane rai ya zama shiryayye, da Allah ya ga dama da yayi haka. To amma sai Ubangiji subhanahu wataala ya bar wannan damar, ya ba wa dan adam wannan shiryar, wato wannan shirin na ya iya yin haka ko ya iya yin haka, ya karkata dama ko ya karkata hagu, saboda ɗaukakarsa ta bayyana a nan. Shi yasa hujjojin Allah subhanahu wataala duk da bayyana su, amma sukan zamo zukatan wasu sukan zamo a rufe.
Saboda me? Saboda sun karkace ma wannan haske. Dole wanda duk ya karkace wa haske ya samu kansa a cikin duhu. Hasken gashi nan, amma da yayin da ka karkace masa to zaka samu kanka a cikin duhu. In ya zanto duk inda zaka waiwaya hasken ne, to ba zai zama akwai jarrabawar ba. Wannan jarrabawar ba za ta samu ba. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce walau sha'a Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Da Allah ya ga dama, waɗanda suka zo baya ba za su yaƙi ba, ba za su yaƙi junansu ba, bayan shiriya, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. To amma kuma Allah subhanahu wataala bai ga damar haka ba, walakin ikhtalafu, sai dai sun saba. Ma'ana sabanin da suka yi wannan ya sa sun zanto wato mabambanta juna, wanda har bambancin ya kai su ga faɗace-faɗace a tsakaninsu da yaƙe-yaƙe a tsakaninsu, ko bisa gaskiya ko ba bisa gaskiya ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mutane wato a ɗabi'a ta ƙarfin fahimta da ƙarfin hankali daban-daban, ba ɗaya suke ba. Wani ya fi wani zurfin fahimta, ya fi wani kaifin hankali, ya fi wani gane abu da wuri-wuri. Wani kuma wanda yake ba shi ba zai zanto shi kuma ƙasa da haka, wani zai zanto ƙasa da haka, baya da fahimtar abubuwa da wuri. Wannan rashin fahimtar dole ta sa hanyoyin da za a bi su bambanta. Wannan ya fahimta dole zai bi abin da yake daidai, wannan ko bai fahimta ba dole zai karkace. Saboda haka wannan sabanin da Allah subhanahu wataala ya sanya na fahimta da zurfin tunani da zurfin hankali shi yake sawa a samu saɓani, har wani lokaci saɓani yayi tsanani wanda har zai kai ga a samu faɗace-faɗace a tsakanin ɓangarori guda biyu. Duk da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa mutane hankula daban-daban da tunani daban-daban da basira daban-daban, bai ƙyale su haka nan ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana ayoyinsa, ya fayyace su filla-filla, da ayoyin da waɗanda za a iya karanta su da kuma waɗanda za a gansu da ido, wanda za a karanta su a littattafai ta hanyar wato annabawa da Allah subhanahu wataala yake bawa littattafai yake aiko musu da shiriya, ko kuma waɗanda za a gansu ta hanyar halittu da Allah subhanahu wataala ya sama da ƙasa, da dukkanin su ayoyi ne bayyanannu. To wannan ayoyi bayyanannu dan adam yakan karkace musu saboda san zuciya, ko saboda biyan buƙatar wani, ko kuma saboda mukabara, kawai tsabar girman kai, da ko kuma nuna kifaɗi ya taso akan wani abu, saboda haka ba zai yarda a ce an yi galaba a kansa a raba shi da wannan abun ba. Wannan ta sa ya sa kafa ya shure waɗannan ayoyi bayyanannu. Amma da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, to duk haka ba za ta faru ba. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya bashi hankali, duk da ya bambanta tsakanin hankulan da ya ba wa mutane, amma kuma ya sanya ayoyi waɗanda suke bayyanannu, waɗanda ɗan adam in ba dan waɗannan abubuwa da za su iya bujuro musu ba na san zuciya ko wata maslaha tashi ta ƙashin kansa, ko kuma kifaɗi, ba zai yarda ya bar abin da yake kai ba ka a ce an murƙushe shi, ko kuma a'a biyan buƙatar wasu su za su sa ya kauce ma waɗannan ayoyi bayyanannu. To wannan ta sa Ubangiji subhanahu wataala ce fa minhum man amana wa minhum man kafar. Aka zanto akwai wanda yake mumini, akwai wanda yake kafiri. A wannan tana nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala haka yaso halittar ta kasance gida biyu ne, wato akwai muminai akwai kafirai. Wallazi khalaqakum faminkum mu'min wa minkum kafir wa minkum kafir wa minkum mu'min wa minkum kafirun wa minkum mu'min. Daga cikin ku akwai wanda zai zo ta kafiri ne, akwai kuma wanda zai zo mu'mini ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wannan domin hikimar da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada ta ranar gobe kiyama, zanto fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu su tafi aljanna, wasu tafi kuma ya tafi wutar jahannama. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan sai yake nuna mana cewa sabanin addini yakan haifar da yaƙe-yaƙe, domin duk sanda aka zanto akwai sabanin addini, musamman aka ce ga addinin gaskiya ga kuma addinin ƙarya. Addinin gaskiya shine wanda yake fuskantar da mutum zuwa ga gaskiya cikin dukkan lamarinsa. Addinin ƙarya kuma shine addinin da ko dai asalinsa mai kyau ne aka gurɓata shi, ko kuma daman can ba addinin Allah ba ne aka mai da shi addini ake bautar Allah kansa, ake bauta a kansa. To wannan addini gurɓatacce Ko kuma addinin da yake asali ma babu shi, ɗan adam ne ya ƙirƙire shi, to zai zanto cike ne da yana cike da zalunci, yana cike da rashin gaskiya, yana cike da rashin tausayi. Dole zai zanto ya cike da wannan, saboda duk wani abin da tsarin ɗan adam ne kaɗai kaɗai a cikinsa, ko kuma a'a tsarin Allah ne amma aka jirkita shi, aka canza shi, aka shigar da son zuciya a cikinsa, to dole ne ya ƙunshi abubuwan da za su zanto akwai zalunci a ciki. To wannan zaluncin dole ne zai haifar da rashin zaman lafiya, domin duk wanda zai ce zai bayyana gaskiya ko zai tsaya akan gaskiya, marar gaskiya zai fito ya ce zai hana shi, ko ya hana mutane saurarensa, ko kuma ya nemi ya kawar da shi ma gaba ɗaya. Wannan yunkurin da zai yi zai sa shi kuma wancan wanda yake kan gaskiya dole ne shi ma ya yi iya bakin yinsa na ya ga cewa ba a hana mutane fahimtar gaskiyar da yake kiransu zuwa gare ta ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta masa ya tashi ya kare kansa. Wajen kare kansa dole ne a samu fito na fito, dole ne a samu wato yaƙe-yaƙe tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a nan ya bayyana sababin yaƙe-yaƙen shine kafircin. Faminhum man amana wa minhum man kafar. Daga cikin su akwai wanda ya imani, daga cikin su kuma akwai wanda ya kafirce. Kafirce wannan ta sa shi yake ta ƙoƙarin yadda zai hana mutane bin hanyar Allah. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Saboda haka zai yi ta bin hanyoyin duk da zai yi da ƙoƙarin duk da zai yi ga cewa ya hana waɗanda suke masu gaskiya tafiya akan gaskiyarsu ko kira zuwa gaskiyarsu, ko ya hana mutane bin wannan gaskiya. To wannan kuma dole ne zai jawo wato gaba da gaba. A cikin mabiya addini ɗaya, kamar da muka yi ishara, akan samu shi ma irin wannan. A cikin mabiya addini ɗaya, yayin da aka zanto akwai waɗanda za su fita daga ita wannan gaskiyar da shi wannan addinin ya zo da ita, to babu shakka za su yi fito na fito da junansu, za su yi fito na fito da ‘yan uwansu. Shi yasa a tarihin addinin musulunci, duk cewa addini ne guda ɗaya, amma aka yi ta samun gamayya tsakanin ɓangarori biyu na musulmi, ɓangarori biyu na musulmi, kamar abin da zai zanto bai kamata ya kasance ba, amma saboda wasu abubuwa da za su shigo sai ya zanto an kasa fahimtar juna, har rashin fahimtar ya kai ga ai fito na fito, ai gaba da gaba, kamar yadda muka gani tsakanin musulmi a lokacin khilafar Rashida da Khawarij, banda ma yaƙe-yaƙen da suka kasance saboda wasu al'amura na siyasa, kuma munafukai suka shiga ciki suka zuzuta wutar fitinar har ya kai ga fito na fito da kashe-kashen juna, abinda ya shafi yaƙin Jamal da yaƙin Siffin shekara 36 da 37. To kaga wannan yaƙi ne a cikin addini guda ɗaya, kuma saɓanin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna shi ya jawo wannan yaƙin, walakin ikhtalafu. Duk da cewa yaƙin Siffin da yaƙin Jamal ba yaƙi ne na wani ɓangare ya kafirta wani ba, ba yaƙi ne na wani ɓangare ya kafirta, yaƙi ne wanda sababinsa shine wani ɓangare yana ganin shi an danna haƙƙinsa, bara zai tashi karɓo haƙƙinsa. Wannan yunƙurin karɓo haƙƙin nashi kuma har ya kai aka samu fito na fito da gaba da gaba, wanda har ta kai ga zubar da jini da kashe-kashe. Saɓanin faɗan da ya kasance tsakanin sahabbai da tabi'ai waɗanda suke tare da Sayyidina Ali da kuma waɗanda suke tare waɗanda suke abin waɗanda ake kira Khawarij, waɗanda su kuma sun fita daga tawagar sahabbai da sauran mutanen kirki suka kafa tasu ƙungiyar bayan sun kafirta Sayyidina Ali da mabiyansa da Sayyidina Muawiya da mabiyansu. Saboda haka suka fito su kuma a wannan lokacin yaƙi suke na suna yaƙar kafirci. Ba magana ce ta an samu saɓani na rashin na neman haƙƙi ba, a'a, saɓani ne na cewa waɗannan da suke kan shikaragar mulki sun kafirta, saboda haka wajibi a tashi a yaƙe su. Saboda haka Sayyidina Ali ya bi dukkan hanyoyin da zai bi ne ga ya shawo kansu, ya jawo hankalinsu ta yadda za su sauka daga wannan manufar tasu, su gyara fahimtar su, su gane gaskiya, amma haka ba ta samu ba. An samu da yawa sun fahimta bayan munazarar da Abdullahi dan Abbas ya yi da su, da dama sun dawo sun komo kan hanya madaidaiciya, amma an samu wasu 'yan tsirari da suka kafe akan wannan fahimtar tasu, wanda har ta kai kuma sun fara farwa musulmi da kisa, sun fara kashe musulmi. To a matsayin Sayyidina Ali na shugaba Wanda aka ɗora masa alhakin kula da rayukan jama'a, ba wanda zai zira ido ba ne ya basu su ci gaba da abin da suke yi. Wannan ya sa ya ga cewa to dole ne ya tashi ya ga ya kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Wannan ta sa aka yi faɗan waƙatun Nahrawan, wanda da yawa aka kashe su a nan, da kuma suka bazama suka shiga ƙasashe, garuruwa daban-daban, inda suka riƙa kai hare-hare lokaci bayan lokaci. To an yi ta yin wannan, an yi ta yin wannan, to kuma haka tafiya ta tafiya. Duk wani lokaci sai ka ga wani ya bayyana wanda zai yi wata da'awa da a wannan karkatacciya, kuma ya amfani da ita wajen ya farwa sauran musulmi da yaƙi, duk da cewa shi ma yana da awar musuluncin, yana da awar musuluncin. Kamar misali a shekara ta 159, lokacin da wani al-Muqanna al-Khurasani, al-Muqanna al-Khurasani, an ce sunansa Ata, wanda ya bayyana shekara ta 159, da ya bayyana ya yi da'awar uluhiyya, ya yi da'awar shi Allah ne, ya yi da'awar tanasukh cewa mutum ya mutu ba mutuwa yake ba, ana sake dawo da kwafin sani a cikin wata halittar. So haka mutane da suke mutuwa ba mutuwa suke yi ba. To ya zo da irin wannan da'awar, kuma ya riƙa nuna wasu abubuwa na rufa ido da saddabar, wanda ya ja mutane suka yadda da abin da yake faɗa suka bi shi. Zai iya nuna muku wata, tafiyar wata, abin nan, tafiyar wata 2, za ku iya hango wannan watan, wanda daga baya zai kuma zo ya bace. Saboda haka mutane suka yarda cewa wannan ba ordinary mutum ba ne, mutum ne wanda yake yana da karama. Saboda haka suka bi shi, wawaye da yawa suka bi shi. To a lokaci al-Mahdi, al-Khalifa al-Mahdi, ya tashi domin fuskantarsa, domin ya batar da mutane da yawa kuma yana ci gaba da batar da mutane, inda ya aika wani da ake kira Sa'idul Huraithi, wani ɗaya daga cikin kwamandojinsa, ya shiga babban gininsa da yake wani gari da ake kira Alkash, tunda abin yana faruwa ne a Khurasan, mawara an-nahar. Akwai wani alƙarya da ake kira Kash, za ga wasu daga cikin mazajen hadisi ana Alkashi. To kan dutse ne ya shiga wannan babban gini da shi da bayansa da matansa da 'ya'yansa, ya rufe kansa. To da aka yi masa ƙofar rago, ya ga babu yadda zai yi, dole an ci shi da yaƙi, sai ya ba 'ya'yansa da matansa duka dafi suka sha, duk suka mutu. Shi ma ya kashe kansa. Wanda da haka aka cin masa, bayan an kashe shi, a sojojin musulmi suka sare kansa suka aika wa Almahdi don a tabbatar da cewa an gama da shi. To wannan ya bayyana kuma ya amfani da makami wajen yakar abin nan, kuma sauran mabiyansa duk su ma sun ɗauki makami domin su ba shi kariya, saboda abin da yake nuna musu, yana nuna musu cewa ai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a cikin halittar Annabi Adam, shi yasa mala'iku suka yi masa sujjada. To daga nan kuma ya riƙa bayyana a cikin wato siffofin a cikin abin nan annabawa daban-daban, ya bayyana cikin wannan annabi, ya bayyana cikin wannan annabi, har aka zo kan Abu Muslim al-Khurasani, ya bayyana a cikinsa. Abu Muslim al-Khurasani wani kwamanda ne daga cikin kwamandojin yaƙi, ya bayyana a jikinsa bayan mutuwarsa, kuma ya bayyana a jikinsa shi. Saboda haka yanzu shi Allah ne a tare da shi. To kaga wannan yaƙi ne, amma a cikin musulmi aka same shi. Dalilinsa kuma shine karkacewar wasu wanda har suka kai ga kafirci. Kaga fa minhum man amana wa minhum man kafar. Ya shawo har yaƙi ya faru, an kuma yi kashe-kashe abin nan. Akwai wannan alqaramita, waɗanda su ma sun bayyana lokacin da suka bayyana mabiyan wani da ake kira Alhamdan ibn al-Ash'ath al-Qurmuti, wanda ya bayyana ya zo wani ƙauye a nan cikin Kufa, inda ya nuna shi wani bawan Allah ne mai gudun duniya, mai zuhudu, yana kiran mutane zuwa ga zuhudu da gujewa duniya, har ya kai ya ce da su sallah 50 aka farlanta wa mutane su riƙa yi, ya sa mabiyan su riƙa sallah 50 a kullum.
Sannan kuma ƙarshe ya yanka musu wani haraji, kullum kowa zai ka dinari ɗaya. Sai wannan dinarin za a riƙa bawa al-imam, shine Imam Ahlul Baiti, yana da alaka da Shi'a. Saboda haka wannan dinari ake tara masa shi, kuma ya samar wa kansa wasu wakilai guda 12, isnai ashara naqiban, wanda su ne kamar gwamnoninsa, wakilansa, su suke karɓo wannan jizya da ya farlanta wa mutane. Daga baya kuma ya fara kiran mutanensa har zuwa ga ibahiyya, da cewa babu wani abu haram, babu wani abu haram, wani cewa akwai wani abu da aka haramta tsakanin mutane duk ƙarya ne, sau haka komai halal ne. To waɗanda mutane sun yi ƙarfi, musamman ma da suke sun haɗa kansu da daular Ubaidiyya da take al-Maghrib al-Arabi, sun haɗa kansu da su. Shi kuma ya yaudari mutane da yawa sun bi shi, domin ya yaudare su da abubuwa da yawa. Farko ya kasance ana kawo masa abinci, mutanen alƙarya za su riƙa kawo abinci sai su zo su ɗauka kayansu, bai ci ba. Aka rasa me yake ci, shi kuma yana da dabararsa, ya ɗan ɓoye kayansa, ya ka ɗauka cewa wani waliyi ne da shi, abinci ma baya ci. To da wanda ya ruɗe su. To akwai daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan tafiya akwai Abu Tahir al-Janabi, babansa Abu Sa'id al-Janabi. Abu Tahir al-Janabi shine wanda ya jagoranci wasu daga cikin mahayansu, maharansu wajen mutum 700 wanda suka je ana hajji a shekara ta 319. An alhazai sun haɗu ana hajji, ya je shiga garin Makka ya riƙa kisa, ya riƙa kisa. An ce duk kusan wani lungu-lungu da loko-loko na garin Makka sai ya cika da gawawwaki. Ya je mutane suna ɗawafi, ya riƙa kisansu, ya riƙa kisansu. Mutane suna riƙe rigar Ka'aba, ana fusgar su, ana sare su. Ya sa aka tumɓike ƙofar Ka'aba, aka cire Hajarul Aswad. Ya sa wani ma ya je ya ciro mizab, wani indararo da yake kan Ka'aba, ya faɗo sun tumo ta kaya mutu. To haka suka zo suka riƙa kisa, sai suna kisa, wani zai kama wani ya riƙe rigar Ka'aba yana jawo shi yana cewa aina at-tayrul ababil, aina al-hijaratu min sijil, ina tayrul ababil din da ake ce muku, ina al-hijaratu min sijil, su zo su same mu. Suka riƙa kisan mutane. Har ma an ce ya zauna yana kallon yadda ake kashe mabiyan suke ta kashe alhazai, yana wa kansa kirari yana ana billahi wa billahi ana yakhluqul khalqa wa ufnihim ana. Wato Allah yana halitta ni kuma ina karar da su. To an ce bayan ya gama ya sa aka ebi gawawwakin aka ta zuba su a cikin rijiyar Zamzam, aka yi da aka ciki ta tsab da gawawwaki. Sannan ya cire Hajar al-Aswad ya dora akan ababen hawan suka nufi Bahrain, can wajejen abin nan a inda yanzu ake cewa al-Ahsa, da yake nan ne matattararsu can al-Ahsa. Ya nufi can da wani Hajarul Aswad din. A lokacin sarkin Makka na lokacin ya yi ƙoƙarin ya lallashe shi ko ma wasu kuɗaɗe ya karɓa akan ya dawo da Hajarul Aswad. Ƙarshe ya kama sarkin ya kashe shi, ya kashe mabiyansa duka da iyalansa. Saboda haka wannan Hajarul Aswad sai da ya zauna a wajen shekara 22. 22 ana dawafi ba Hajarul Aswad. A wannan shekarar dama ba ya arfa ba, tunda wani arfa za a yi don an kashe mutane, an kashe alhazai, an kashe alhazai abin nan. A cikin ƙwaryar harami ma kadai ana cewa an kashe wajen mutum 500,000 a cikin ƙwaryar harami, banda wanda aka kashe a cikin gari. To sai da ya shekara 22, tun shekara ta 319, a 317, afwan, 317 har zuwa ta shekara 339. Sannan aka samu an ce sai da aka ba da kuɗi mai yawa, sannan ya ba da wannan Hajarul Aswad ɗin, aka dawo aka mayar da shi wajensa.
To kaga wannan a cikin musulmi ne abin ya faru. Minhum man amana wa minhum man kafar. Saboda suka zanto sun kama hanyar kafirci, sai suke ganin bari su yaƙi musulmi, duk wanda ba sa tare da su za su yaƙe su. Haka nan a Maghribul Arabi, a wani da aka yi wa shi Abu Yazid Annakari, wanda daga cikin kabilar Zanata, shi ma haka ya bayyana. Mutum ne wanda shi ma ya shiga rigar zuhudu da sufanci, amma kuma yana tare da khawarij na ibadiyya, al-ibadiyya, mabiya Abdullahi ibn Ibad. To shi ma haka mutum ne wanda yake halittarsa mummuna, ɗan da kurkushi mai ido ɗaya, sanan gurgu, wazirinsa kuma makaho, sannan abin hawansa jaki ne, ba ya iya hawa doki saboda gajartarsa da kuma gurguntarsa, in ya hau doki faɗuwa yake, saboda haka sai yake hawan jaki. Duk yawace yawacen sai suke ce masa sahibul himar, duk yawace yawacensa akan jaki yake. To amma kuma ya tashi hankalin daular Ubaidiyya a lokacin. A lokacin daular Ubaidiyya daula ce ta shi'anci wacce ta cika duniya da zalunci. Saboda haka zaluncinta ya kai inda ya kai, sama alqa'imu bi amrillah kafin ya mutu ɗansa abin nan ɗansa ya karɓa. Ya cika duniya da zalunci. Don haka lokacin da wannan ɗan dukurkushin mai ido ɗaya ɗin ya fito, sai ya zanto yawa daga cikin mutane an yi ta binsa. Da yawa daga cikin mutane sai suka yi ta masa mubaya. Shi kuma ya yi amfani da wannan damar wajen fitowa ya yaƙi wannan daula ta al'ubaidiyya. Kuma ya yi ta cin nasara da farko, ya yi ta samun nasara. Duk garin da ya dirkaka zai cinye garin da yaƙi. Wani lokaci ma tun kafin ya iso an gudu, an bashi, an bar garin. Sannan kuma sauran mutanen garin su yi mubaya a gare shi. Har daga cikin waɗanda suka yi mubaya shi akwai alfuqaha, wasu malamai, malaman fiqh ne wanda suka yadda da tafiyar tashi. Kuma ba wani abu ne kawai saboda zaluncin ita wannan gwamnatin da take ci. Saboda haka yanzu suna ganin ga wani wanda zai taya su yaƙar wannan abin nan ɗin, kuma gashi yana samun nasarori. To wannan ta sa suka yadda da shi, suka ci gaba da bin sa. To wannan hatta kai ya tinkari can babban abin ɗin ƙasar Ubaidiyya ɗin, Qairawan, inda kuma nan aka yi nasara a kansa, aka murƙushe sojojinsa, shi kuma ya gudu. Daga baya aka kama shi, suka kashe shi. To duk wannan zaka samu yaƙe-yaƙe ne wanda ya kasance na cikin gida ne, da kuma an ci gaba da yi gurare da dama an ta samu irin wannan faɗace-faɗacen wanda yake na cikin gida har gobe, kuma ba za a daina samun wannan ba. To Allah subhanahu wata'ala ana yake cewa walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum albayyinat walakin ikhtalafu. Kalma ikhtalafu take nuna maka dalilin da zai jawo ya jawo yaƙe-yaƙen, kuma saɓani ne wanda hankali a hankali har ya kai ga wasu suna ganin wasu bai kamata su rayu a bayan ƙasa ba. Sannan akwai yaƙin da zai zanto yaƙi ne wanda muminai suke yi don su tabbatar da gaskiya, musamman a daidai lokacin da ayat ta sauka, lokaci ne wanda a lokacin akwai addinin mushrikai, su ne mutanen Makka wanda suke bautar gumaka, wanda suke da'awar cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim, cewa babansu Annabi Ibrahim ne, suna kan millata Annabi Ibrahim. Sannan ga Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu a Madina, wanda su ma suna da'awar cewa suna kan addinin Annabi Musa alaihi salam. Sannan kuma ga Kiristoci wanda su kuma suke da'awar suna kan addinin Annabi Isa alaihi salam. To waɗannan duk da cewa suna da'awar tikewa zuwa ga wasu manzanni waɗanda Allah subhanahu wataala ya girmama su cikin manzannin Allah subhanahu wataala, to amma kuma sun saki kan hanyar waɗannan manzannin, sun bi wasu hanyoyi daban waɗanda har suka kai su ga kafirci. Mushrikai gaba ɗaya addinin su suke addinin shirka ne. Annabi Annabi Ibrahim Allah ya kore masa walam yakun minal mushrikin, bai taba zama cikin mushrikai ba, ba Yahudi ba ne, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Saboda haka duk wannan abubuwan da suke addinan da suke kai yanzu sun kaucewa asalin addinin da suke zaton ko kuma annabin da suke zaton suna jinginuwa gare shi ne Annabi Ibrahim alaihi salam. To zai yiwu a bar ƙaryar ta ci gaba a haka a lokacin da suke ta ƙoƙarin yadda za su dishashe gaskiyar, ko a dole su mu'mine su tashi su kare kansu? To kaga ayar sai ta sauka daidai wani lokacin da take nuna cewa waɗannan mutanen da suke ta'awar addinin da suke kai na gaskiya ne kuma suke ƙoƙarin yadda za su murƙushe ku mu'minai, ba gaskiya suke kai ba, sun saki wannan hanyar. Don haka ku tashi ku yaƙe su. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa wannan sabanin saɓani ne wanda ya kai har za a iya yin yaƙi tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, duk da cewa gashi suna da awar dingina kansu da nasabta kansu da annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam, ko ta hanyar su mushrikai ko kuma ta hanyar Yahudu da Nasara. To shi yasa Allah subhanahu wataala ce fa minhum man amana wa minhum man kafar. Sannan idan muka lura za mu ga cewa duk wani saɓani da yake da zai kasance kuma ya zanto ƙarya ta yi ƙarfi ƙwarai da gaske. Wato Allah da ya ga dama zai iya sanya duk rayuwa ta zama ƙarƙashin gaskiya, sai dai wannan ba ta daga cikin hikimomin Ubangiji subhanahu wata'ala, ba ta cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi niyya. Da Allah ya ga dama duk zai iya sanya gaskiya ce ita ce a ko'ina, to amma sai ya zanto ba haka ba ne. To akwai wani lokaci da ƙaryar za ta zanto ita ce ma take jagoranci, ita ke da ƙarfi. To amma za mu ga cewa cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala, ko da haka ta kasance, zai zama ma'alimul khair, alamomi na alkhairi, burbushin alkhairi zai zanto yana nan, ba zai bace gaba ɗaya ba, ba zai bace gaba ɗaya ba, ta yadda wannan burbushin alkhairi din shi zai ci gaba da wato caza masu gaske muminai na su tashi su ga cewa sun ƙara haɓaka shi, sun kuma ba shi kariya. Wa duk kuma wanda yake son alkhairi ya san inda zai nufa ya same shi. Shi yasa ba za ta taɓa yiwa ba bayan ƙasa ɗin ya zama na an waye gari gaba ɗaya, duk da yadda ƙaryar za ta zo ta yi kakatutu, ta yi tsanani, to sai ka samu kuma akwai burbushin gaskiya, ta yadda masu gaskiyar za su samu inda za su ga haske. Sannan duk wanda yake son ya ga ya taimaka wa gaskiyar ko ya yaɗa gaskiyar ko ya aike gaskiyar, zai same ta inda yake neman ta. Saboda haka ko da Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa kafirci nasara a wani lokaci, ya ba shi galaba, to wannan galabar ba za ta hana gaskiya ita ma ta zanto tana nan ba. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya sake maimaita cewa walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Allah da ya ga dama da ba su yaki ba, da ya ga dama da ba su yaki junansu ba, sai dai Allah yana aikata abin da ya ga dama. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin abin da ya ga dama ya aikata, babu mai hana shi. Wannan cikin wannan akwai tabbatar da irada ta Ubangiji subhanahu wata'ala, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Iradar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta da ita irada biyu ce, akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya, kuma suna da bambanci ta fuskar ma'ana da abin da suke rataya da shi da kuma asar, wato natijar da suke haifarwa a natijar kowanne daga cikinsu. Irada kauniya, abin irada shar'iyya, ma'anar irada shar'iyya wato bambancin ta da irada kauniya ta fuskar ma'ana shine irada shar'iyya tana nufin almahabba, tana nufin abin da Allah yake so. Domin duk abin da aka ce Allah yana nufin sa kuma ya zanto abin da Allah yake so ne, to wannan shi ake kira irada shar'iyya. Allah yana nufin imani, yana nufin gaskiya, yana nufin alheri, wannan duk irada ce shar'iyya, saboda abin da Allah ya nufa a nan abu ne wanda yake yana son shi. Irada kauniya kuma ita ma'anarta ma'anar mashi'a. Ma'anar irada kauniya shine almashi'a, abin da ya ga da Allah ya ga dama. To Allah subhanahu wataala yakan ga dama abin da yake alkhairi ya tabbata, yakan ga dama abin da ba alkhairi ma ya tabbata. Saboda kaga ita irada kauniya ta fuskar ma'anarta ta fi faɗi, ta ƙunshi ma yuhibbuhu Allah wa ma la yuhibbuhu Allah, da abin da Allah yake so da abin da baya so, dukansu ana kiransu irada kauniya. Sannan kuma min haythul muta'allaq, min haythul muta'allaq, ita irada kauniya a shar'iyya kamar da muka ce ta ta'allaqu bil mahabba, ta ta'allaqu bil mahabba, wato tana da alaka ne da abin da Allah yake so. Irada kauniya kuma Muta'allaq ɗinta a'am, tana ta alaka da abin da Allah yake so da ma abin da Allah baya so. Za mu ce misali, Allah subhanahu wata'ala yana son imani, yana nufin imani, don haka yana son shi. Wannan irada ce shar'iyya. Allah subhanahu wata'ala ya nufi kafirci, wato faruwar kafirci, wannan irada ce kauniya, kauniya amma ba shar'iyya ba. Imanin mumini irada ce kauniya, shar'iyya kauniya. Mumini yayi imani, kaga irada ce shar'iyya saboda imani wani abu ne da Allah yake so, sannan kuma ya wakana, ya kasance. Dan daman min haythul athar, bambancin su min haythul athar, ita irada shar'iyya ba dole ta kasance ba, amma irada kauniya dole ta zama akwai ta, sai ta kasance ne ake ce mata kauniya. Ai kalmar kauniya din daga kana ne, abin ya wakana, ya kasance, shine ake ce mata qadariya. Wani lokaci a ce irada qadariya, irada kauniya ko al-irada al-qadariyya. Kaga imanin mumini, mumini yayi imani, irada ce shar'iyya kauniya. Kafiri yayi kafirci fa, irada ce kafiri yayi kafirci, irada ce kauniya amma ba shar'iyya ba, saboda kafircin sa ba abu ne da Allah yake so ba. Saboda kaga amma tunda ya riga yayi, ta zama me? Ta zama irada kauniya. Imanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu irada ce shar'iyya kauniya. Kafircin Abu Jahal irada ce kauniya ba shar'iyya ba. Imanin Abu Jahal fa shar'iyya ce ba kauniya ba, tunda bai yi imanin ba. Amma Allah ya so, yana son shi yayi imani, yana son da yayi imani, tunda ya shar'anta masa yayi imani. Saboda irada ce shar'iyya fi haqqihi, amma ba kauniya ba. Ce wallahu yuridu an yatuba alaikum, wannan irada ce shar'iyya, irada ce shar'iyya kauniya ko ba kauniya ba? Irada ce shar'iyya. Dan da ta zama kauniya, da kowa Allah ya yafe masa. To amma sai mun yi asbabut tauba din ne Allah yake yafe mana. Saboda irada ce shar'iyya amma ba kauniya ba. To wannan da Allah ya ce walakin Allah yaf'alu ma yurid, a cikin wannan siyakin wace irin irada ce? Shar'iyya ce ko kauniya ce? Eh? Eh? Kauniya ce, amma shar'iyya ce? Allah ne ya ce yana son su sassaba. Yawwa. Sauraka walau sha Allahu maktatala alladhina min ba'di ma ja'atuhum bayyina. Wala mashi'a ce, shi yasa ta zo da lafazin mashi'a, dan mun ce al-irada kauniya ita ce al-mashi'a. Al-mashi'a tana iya zuwa akan abin da Allah yake so ko abin da Allah ba san shi yake ba. Sauraka walakin Allah yaf'alu ma yurid, amma walakin Allah yahkumu ma yurid fa shar'iyya ce. Yahkumu ma yurid aya ce, abin nan irada ce shar'iyya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana aikata abin da ya ga dama. Akwai maganar al'alamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala kan wannan aya da yake cewa iradar Ubangiji subhanahu wata'ala irada ce galiba, kuma mashi'ar sa mashi'a ce nafiza, wato wacce take mai zartuwa. A wannan yana nuna cewa, in ji shi yake cewa yana nuna cewa Allah ta'ala subhanahu wata'ala lam yazal yaf'alu maqtadathu mashi'atuhu wa hikmatuhu, bai gushe ba yana aikata duk abin da ya ga dama kuma ya hikimarsa ta zartar. Wa min jumlati ma yaf'aluhu, daga cikin abin da yake yi, kamar yanda ya gaya mana game da kansa, kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yana yin istiwa'i, yana daidaito akan al'arshinsa, yana saukowa. Sannan akwai abubuwan da Allah yake nufa na maganganu da wanda yake nufa na ayyuka, wanda ake kiransu al-af'alullahi al-ikhtiyariyya, abin da Allah ya zaba ya aikata. Saboda walakin Allah yaf'alu ma yurid, yana nufin duk abin da Allah ya nufin yayi, sawa'un aiki ne ko kuma magana ce, Ubangiji subhanahu wataala yana yin ta. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawm من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku Ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, tun gabanin wani yini ya zo wanda babu ciniki a cikinsa, babu abokantaka, babu ceto. Wal kafiruna humuz zalimun, kuma kafirai su ne cikakkun azzalimai. A munasabar wannan aya, Ubangiji subhanahu wataala a baya can yayi mana maganar yaki, wa qatilu fi sabilillah wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadukum inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, wa qatilu fi sabilillah wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Sannan ya ce man dhal ladhi yuqridu Allaha qardan hasanan. Allah ya maganar yaki, sannan kuma ya zo yayi maganar ciyarwa, ciyarwa wadda take da alaka da yaki ko kuma ciyarwa wadda ba ta da alaka da yaki fi sabilillah. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya zo yayi mana maganar Talut, kissar Talut da Jalut, wanda ita ma kissa ce da ta ƙunshi yaki, domin a ciki Allah subhanahu wataala ya rubuta wa Banu Isra'il su yaƙi Falasɗinawa waɗanda a lokacin suke kawo musu hare-hare. To bayan an gama wannan shine aka zo aka yi dajiya da tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Sannan sai Allah kuma ya kawo magana ciyarwa bayan maganar yaƙin Talut da Jalut, sai kuma Allah ya ƙara dawo da maganar ciyarwa, shine ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Anan Allah subhanahu wataala yana kiran bayansa muminai, wato bayansa muminai da sifar da tafi kowace sifa soyuwa a gurinsu, ita ce imani. Ya ku waɗanda suka yi imani, domin wannan imanin shine zai sa su yi wa Allah subhanahu wataala biyayya, biyayyar da za su samu sakamako a kanta. Shi mumini yana bin Allah subhanahu wataala sawa'un ya san dalilin da yasa aka bashi wannan umarni ko bai sani ba. Allah ya ce yi kaza to zai yi, bar kaza zai bari, ba tare da sai ya bincika an gaya masa me yasa zai bari ba ko me yasa zai yi. Imanin sa da Allah subhanahu wataala cewa Allah shine ubangijinsa kuma shi ya isa ya sa shi, ya isa ya hana shi, shi kadai wannan shine babban dalilin da zai sa yayi wannan abu. Shi yasa Allah in zai yi umarni ko hani, ya san waɗanda za su yi masa biyayya su ne waɗanda suka yi imani da shi. Allah ba zai yi umarni da hani ba kuma a yi zaton cewa kafiri wanda bai yarda da shi ba, bai imani da shi ba, zai bi wannan umarni ko hani. Shi yasa wanda zai daina shan giya saboda likita ya ce tana lalata hanta, daidai yake da wanda zai daina shan giya saboda an ce daina shan giya. Shi wannan ya daina shan giya, ce mai kai an ce giyan nan. To kaga wanda ba imanin sa ne da Allah, imanin sa da likita yasa ya daina shan giya. Wataƙila in aka samu likitocin ƙwararru su ma a gurin sa wanda suka ce a'a ai tana taimakawa kaza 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 kaza, wataƙila ya ci gaba da sha. Wanda yake mumini shi kuma zai daina sha ne saboda Allah ya cika a sha, ba ruwansa da sai wani ya ce da shi ga cutar da take. Ubangiji ya ce karkasha, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytan wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. To wannan ya ishe shi. Saboda ka baya jiran sai an ƙididdige masa cutukan da suke cikin giya sannan zai daina shanta. To wannan shine hikimar Ubangiji subhanahu wataala yake kirawo mu'mine da sifar su ta imani, domin ita ce sifar da za ta dunkulo su zuwa ga biyayya gare shi. Shi yasa in ana so a ba da tarbiya akan ayyuka na ƙwarai, to zanto tarbiya ce ta imani, wato a hada mutane da Allah subhanahu wataala da Ubangiji, to shine zai sa duk abin da za su yi su dore a kansa, domin imaninsu da Ubangiji yana nan tare da su. Amma idan aka ce za a hada, za a sa su bar abu saboda wani dalili ba wannan ba, to tana yi wa a yi ta fama ba tare da sun gamsu ba, ko kuma sun gamsu ma daga baya su zo su sake ra'ayi. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira muminai da cewa su ciyar daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, su ba da wani abu na sadaka. Sadaka a nan, ciyarwar a nan za ta zama ciyarwa ta wajibi, za ta zama ciyarwa ta mustahabbi, za ta iya ɗaukan wannan saboda me? Saboda su samu abin da yake gurin Allah subhanahu wata'ala na ni'imarsa. Ibn Jurayj yana cewa wannan aya tajma'u zakat, hadhihi al-aya tajma'u zakat wa tatawwu, ta ƙunshi zakka, ta ƙunshi tatawwu'i. Ibn Atiyya yake cewa wannan maganar haka take, zakka akwai ta wajibi, zakka ta tatawwu'i ita ma ana Allah subhanahu wata'ala yayi kira zuwa gare ta, amma a zahiri yake cewa a zahiri wannan aya tana nufin duka Ciyarwa ta hanyoyin da suka kamata, hanyoyi na alkhairi. Sai dai idan aka dubi abin da ya gabata a cikin ayoyin da suka gabata, maganganun da Allah subhanahu wata'ala ya dangane da yaƙi da kuma cewa muminai suna tashi su kare abin su kare kansu, su kare ƴan uwansu muminai daga farmakin kafirai, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard. To za mu iya ɗaukan cewa a nan ciyarwar da ake magana shine ciyarwa ta fuskantar waɗannan kafirai waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun lalata rayuwa ta musulmi. Sai zanto ciyarwa a nan ita ce ciyarwa fi sabilillah, ciyarwa don ɗaukar kalmar Allah, domin ƙarshen ayar zai iya ƙarfafa haka. Domin ƙarshen ayar sai ce wal kafiruna humuz zalimun. Kaga yake nuna cewa ciyarwar da za ku ciyarwa ce don ku fuskanci zaluncin kafirai, ku ga cewa kun yaƙi wannan zaluncin, kun tabbatar da abin da ke gaskiya, domin azzalimai, kafirai azzalimai ne. Ku yaƙe su ku da rayukanku, ku yaƙe su da dukiyoyinku. Kiran Allah subhanahu wata'ala da yayi, ya kira mu'minai a nan da sifarsu ta imani, yana nuna cewa a ciyarwa fi sabilillah tana daga cikin alamomi na imani, tana daga cikin alamomi na imani, kuma rowa tana daga cikin alama ta tawayar imani. Shi yasa almu'minu la yakunu bakhilan, mu'mini ba zai zanto mai rowa ba. Almu'minu yakunu jawadan, zai zama mutum ne mai kyauta bi ilmihi, yayi kyauta da iliminsa, yayi kyauta da dukiyarsa, yayi kyauta da alfarmarsa ma, yayi kyauta da jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, yake cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyu sadaqati a'zamu ajran, wace sadaka ce tafi girman lada? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'malu al-ghina wa la tumhilu hatta idha balagat al-hulqum qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kana li fulan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba da kai sadaka da dukiyarka, kana lafiyarka kuma kana mai jin mako, sai ka ɗauka ka bayar. Kana fatan ka tara dukiya, wato lokacin da kake jin ka lafiyayye baka tunanin wai yanzu mutuwa ta zo ko tsufa yayi, saboda ka baraka riƙa ci. A'a, ka ciyar lokacin kana cikin koshin lafiyarka, kuma sannan kana jin wani abu na ruwa a zuciyarka, sannan kana son tara dukiyar. To a lokacin da zaka ɗauka ka bayar, a lokacin tafi kowane lokaci lada. Sannan kuma yake cewa kada ka jinkirta har sai rai ya zo karankarama, sannan a lokacin zaka riƙa cewa a bawa na kaza, a bawa na kaza, kana ta wasiya, wanda daman kuma kuɗin zai tafi zuwa ga wanan ne, ko baka yi wasiya ba wasu ne za su cinye kuɗin. Mu duba rahamar Ubangiji ga bayansa a nan da lutufinsa da minnarsa, sai yake cewa wa anfiqu ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Saboda haka minna din ta Ubangiji ce, shi ya baka arzikin, ba hikimar ka bace, ba iyawarka ce, ba ƙwarewar ka bace, ba inna ma utitu ala ilmin indi ba ne, a'a, shi ne ya baka arzikin. Duk abin da za ka yi ka samu arzikin nan da shi, duk kyauta ce daga Allah subhanahu wataala. In manomi ne, shi ya tanadi ƙasar da za ka yi cukar a ciki, shi yake saukar da ruwan da zai sa sukar ta tsiro, shi yake ba sukar kulawa har ta girma. In kai manomin za ka yi amfani da ƙarfin jikinka wajen noma da kuɗinka wajen sayan taki, duwa dindindin nawaye, duk Allah ne yake baka. Saboda ka kaga ba wani abu da naka, duk wani abu da zaka motsa da hannunka, ka yi amfani da hannunka ko ƙwaƙwalwarka ko tunaninka, duk waye ya baka wannan? Duk Allah ne ya baka. Saboda ka koma mene duka da kai da kaya duka mallakar ruwa, duka mallakar Allah ne. Saboda ka sai yake cewa abin da muka azurta ku. Saboda ka kamar yana cewa abin da yake hannunka nawa ne, ni na baka, don haka ina buƙatar ka ba mu wancan miskini wanda yake mabuƙaci. To kaga a lokacin da wani zai danka wani abu a hannunka ya ce ina so ka samma wani daga ciki, bai ce ka ba da duka ba, mimma ya ce, bai ce ɗauki duka ka bayar ba, sai ce mimma. To sai ka ce a'a ba zan bayar ba. To kaga karewar butulci kenan. Shi ne ya bayar kuma shi ya ce ka ɗauka kaɗan daga ciki ka ba mu wani, sai ka ce kaki. To kaga Ubangiji subhanahu wataala shi yake da minna a nan a gare ka. Ubangiji ya faɗi cewa ya yi umarni da ai ciyarwa ɗin nan tun yanzu kafin lokaci ya ƙure. Min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kafin ranar da za ta zo Wanda babu ciniki a cikinta. Abu hanyoyin da kake iya samun abu, musamman in ya kubuce maka, hanyoyi uku ne. Ko dai ka samu ta hanyar saye, abinda ya karasa ka je ka samu wani mai shi ka saya abunsa, ko kuma abin nan hulla, wani abokinka yana da shi ya baka, ko kuma a'a ta hanyar wani ya yi maka alfarma ya shige maka gaba ka samu abin. Dama baya wuce haka. To waɗannan hanyoyi ne da ta hanyar da kuke samu duk abin da kuke samu. Ko dai kana da kuɗin da za ka yi harkar kasuwanci, ko kana da ɗan aboki wanda yana cikin harkar ya jawo ka, ko kuma a'a kana da wanda zai yi maka hanya ka samu kwangila da sauransu. Waɗannan su ne hanyoyin. To idan yanzu kuna da waɗannan hanyoyin, to ku yi amfani da su ku samu abin da za ku ciyar. Akwai ranar da duk waɗannan hanyoyin babu su, duk Allah zai toshe su. Shine yawmul la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Waɗannan hanyoyin duka ba za a same su ba a lokacin, kuma sai dai mutum yayi nadama. Babu maganar wata hanyar da zai samu ya abin ya cike gurbin abin da ya rasa. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai kuma su ne azzalimai. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa babu abin da yake kafirci zama zalunci, domin babban zalunci shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba mu wani Allah, ka butulcewa Allah, ka butulcewa hanyar Allah da tsarin Allah, ka ce bai iya ba naka ne daidai. Babu shakka babu zaluncin da ya kai wannan. Mahalicci wanda ya yi ka daga babu, ya samar da kai daga babu, ya hore maka dukkan wani abin da kake kai kawo a cikinsa, yau kuma ka ce shi zaka butulcewa, to zalunci da ya kare a nan. To shi yasa Ubangiji a nan yayi hasurin zulmu din a cikin kafirai, cewa wal kafiruna humuz zalimuna. Sannan ga alif da lam wacce ke nuna istigraqin sifar wannan zalunci a cikin su, kamar a ce dukkan wani zalunci ya kare a ƙarƙashin kafirai. Kuma haka za ka gani dukkan wato zalunci ba kamar zaluncin da ya kai kafirci. A lokaci yayi dole mu tsaya nan. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji ya ba mu lada, wanda muka yi mana kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya fi mana. Sai sati mai zuwa mun haɗu a masallaci insha Allah. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.